Lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu baƙi, wata tawaga ta Nasara daga Najran suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo yin tambayoyi na comparative religion akan addinin Kirista da kuma Musulunci. Sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana yana karantar da mutane wani abu na addini da ya ce an saukar, amma akwai bambance-bambance da nasu, kuma ya ce shi ma annabi ne. Su kuma akwai abubuwa da suka karanta a littafinsu da yake kama da abin da yake karantarwa, amma su a cikin nasu akwai abubuwa da suke yi wanda shi ya ce babu. Shine kamar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kamar cewa Allah uku ne ko Allah ɗayan uku ne. Waɗannan shi ya ce ba haka ba ne, shi ya ce Allah ɗaya ne, amma a cikin karantarwarsa akwai abubuwan da suka dace da abin da ke cikin karantarwarsu: imani da tashin kiyama, imani da mala'iku, imani da annabawa na baya, imani da littattafan Allah, yin ibada sau da ƙafa, da kuma abubuwan da ake karantarwa a cikin addini na mu'amala tsakanin mutum da mutum. To sai suka zo domin su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ba su kyakkyawar karɓa, ya musu kyakkyawar tarba, ya sauke su a cikin masallaci, duk da cewa su ba musulmi ba ne, nasara ne, Kirista kenan. Annabi ya zauna da su, aka yi ta tattaunawa. To sai Yahudawa suka samu labari. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam zamansa a Madina yana tare da maƙwabtaka da Yahudawa, amma ba Kiristoci. Amma ya yi mu'amala ta jakadanci tsakaninsa da Kiristoci waɗanda ya tura sahabbansa zuwa gare su a Habasha, da kuma yanzu waɗannan da suka kawo kansu daga Najran. To malaman Yahudawa ahbar da suka ji sai suka zo, suna zuwa su ma suka shigo masallaci, sai aka zauna. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su irin wannan, sai suka ji haushin ta yaya Annabi zai zo ga waɗansu mutanen da abokan adawarsu ne, zai zo yana ba su, su ba a ba su irin wannan matsayin ba. Don haka sai suka zo suka fara musu da junansu. Sai Yahudawa suka ce da su, kuɗin suwaye ne kan ba ku wanda kuka ɓata addini ba? Annabi Musa zo da addini da Attaura, kuka zo ka cewa wani annabin daban ya zo bayansa. Sai suka zagi Annabi Isa, sai suka ce ai ku kafirce wanda kuka yi wa Annabi Musa, wannan abin da kuka yarda wa wani annabi dan wata mace kaza. Suka zagi Sayyidatuna Maryam alaiha salam. Dama kun san sun saba, suka zage ta, suka zagi Annabi Isa, suka aibanta shi. Sai suka ce ku kafirai ne, ai addinin banza. Shine ma'anar laisatin nasara ala shay. A gaban Annabi sallallahu alaihi ake wannan. Su kuma Kiristoci sai suka ce a'a, ku ne dai yan banza, addinin ku na banza, kuna kai Annabi Musa da ya zo ya tsaya a wani wuri, Annabi Isa da ya zo, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, ya zo don ya halatta muku abin da aka haramta muku, ya yi muku kaza muku kaza, sai kuka kiyarda da shi har kuka nemi za ku kashe shi. Su a wurin su ma kuka giciye shi, kuka yi kaza, kuka yi kuka ce mahaifiyarsa karuwa ce, kuka ce kaza, kuka aibanta shi. Ai ku ne kan kafirai lamba ɗaya, laisatul yahudu ala shay. Kuna fahimta? Yahudawa sai suka ce wa Annabi, kaga waɗannan ba addinin gaskiya suke yi ba, mu ne Ahlul kitabi na gangariya. Su ma Kiristoci suka ce a'a, Yahudawan nan mayaudara ne, ba addinin gaskiya, mu muke kan gaskiya. To shine ma'anar wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Wannan ayar ita za ta baka fassarar ayar da muka karanta a baya, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Sai ka gane ba wai Yahudawa da Kiristoci ne suka haɗu sai suka ce da Yahudu da Kirista su ne za su shiga aljanna ba. A'a, Yahudawa sun ce aljanna ta mu ce mu kaɗai, Kiristoci ma sun ce ta mu ce mu kaɗai. Shine nan Allah yake gaya maka ba a haɗe suke ba, saboda a can Allah maɗaukai, a nan Allah ya ce maka sun ce Kiristoci ba addini na gaskiya suke ba, Kiristoci ma sun ce Yahudawa, don haka kowa yana gani shine kaɗai akan daidai. Ina fata an fahimta. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، أي وقالت اليهود وزعمت اليهود أن النصارى Laisu ala shay'in sahihin min ad-din, min amri ad-din, wayannan ba addinin gaskiya suke kai ba. Wa qalatin nasara mithla qawlihim, su ma kirista suka rama suka ce kuma kafirai ne, suka yi ta kafirta juna a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kaga haka irin wannan abin da suka faɗa haka suke faɗa maganar irin waɗanda ba su sani ba, waɗanda ba sa da ilimi ma haka suke faɗa. Su ma suna yin magana irin na rashin ilimi, duk da a baya Allah ya ce wahum yatluna alkitab, su suna karanta littafi amma karanta littafin bai musu amfani ba, sun bar abin da ke cikin littafin sun zo suna faɗar wani abu daban. Abin da Allah yake so ya gani a tsakaninku, ku yi gasa a tsakaninku wajen wa ya fi bautar Allah, wa ya fi tsoron Allah. Ba kowa rinka guri yana cewa ni ne na Allah. Ta ya ka zama na Allah? Ka yi aiki a ga ka zama na Allah. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum. Ku yi aiki sai Allah ya ga aikin. Ba ka ce mu ne na Allah, mu ne ɗan aljanna, mu ne ɗan Allah ba. Allah ya ce duk da haka suka gama da kansu. Shine Allah ya ce a can tilka amaniyuhum, wannan kawai gurace gurace ne na banza. A nan kuma sai Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamun, magana irin ta jahilai kawai suke yi. Su wane ne alladhina la ya'lamun? Waɗansu suka ce alladhina la ya'lamun su ne larabawa, wato mushrikai kenan. Allah ce kaga su fa wahum yatluna alkitab, an ba su littafi amma suna magana irin ta jahilai waɗanda su ba san komai ba, wanda ba su da littafi. Saboda su mushrikai ai wanda aka saukar da alqur'ani akan su larabawa, litundira qauman ma unzira aba'uhum, su ba sa karanta komai, ba su da ilimi. To shine Allah ya ce suna da littafi amma suna magana irin ta wanda ba su da littafi. Su ma wanda ba su da littafi sun ki yarda da addini, sun ki yarda, sun ce kowa ba daidai yake ba. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun, addinin mu shine daidai na iyayenmu. Allah ya ce wannan maganar ta jahilai ce. Su kuma ahlul kitabi sun zo suna irin maganar jahilai. Shine ma'anan kadhalika qala alladhina la ya'lamun. Wasu kuma suka ce alladhina la ya'lamun bi ma'ana alladhina la yaqra'una alkitaba min al-yahudi wan nasara. Akwai wanda su sunan su Ahlul kitabi ne amma ba su da ilimi. To su masu ilimin kuma suna magana irin na marasa ilimin su. Sannan zance na uku shine wanda suka ce ka bar shi a yanda Allah ya bar shi a sake. Kadhalika qala alladhina la ya'lamu, waɗanda ba su sani ba ka suka ce, wanda ba su sani nan ba daga cikin Ahlul kitabi suke, daga cikin larabawa suke, daga cikin sauran mutane suke, ko ma waye ne, in dai ka ji mutum yana magana yana zagin wane wane ba shine daidai ba, mu ne akan daidai, kawai ya ta zagin kowa. Allah ce wannan wanda ba su sani ba ne suke yin irin wannan. Wanda ya sani zai mai da hankali akan yaya ne shi Allah ya karɓi nasa, ba zai damu da aikin wani ba. La nus'alu, la tus'aluna amma na'malu wa la nus'alu amma ta'malun. Damuwarka shine kai ka ji da kanka, kar ka ce wane nasa ba daidai ba, wane nasa ba daidai ba. Allah shi ya san wane ne nasa daidai. Ana fahimta? Duk wanda yake ƙoƙarin ya kushe na wani kafin ya gina nasa, wannan ai aikin wanda bai sani ba ne. Ibnu Jarir ne Tabari ya ce wannan yafi dacewa da tafsirin, ka bar shi a matsayin kawai a buɗe, duk wanda bai sani ba bai sani ba. Don haka duk wanda ya magana irin ta wanda bai sani ba ya yi daidai da wanda bai sani ba, ko da shi din ya sani. Kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, Allah shi zai hukunci a tsakaninsu a ranar kiyama. Fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. A ranar kiyama Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko wanne ya riƙe nasa addini, wannan ya ce shine daidai, wannan ya ce shine daidai, sai an je ranar kiyama ne Allah zai hukunci. Allahu yafsilu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyama. Dukkan waɗannan addinan sai an ji ranar kiyama Allah zai hukunci. Hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Ana ta saɓani, wannan ya ce mu ne a daidai, wannan ya ce shine ba daidai ba. To Allah ya ce ranar kiyama Allah zai tara ku sai hukunci ya gaya muku wane ne daidai. Wanda yake daidai kan Allah ya faɗa a baya, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce a nan duniya duk yadda kai da su ba za su gamsu su yarda da cewa ba su ne daidai ba, sai an je ranar kiyama. An gane? Sai Allah fallahu yahkumu bainahum, Allah zai hukunci sai ya gaya musu da kansa su gane cewa fi ma kanu fihi yakhtalifun, abin da suke sabanin nan wane ne yake kan daidai.